A duk farkon bidiyon ina yin bayani akan yadda mutum zai biya duba videos da na yi na baya. Musamman wasu da yawa suna so su ga videos ɗin da na yi na baya, musamman wanda na yi akan forex. So shi yasa a duk farkon bidiyo, kafin na shiga bidiyon kai tsaye, zan nuna yadda mutum zai iya duba videos na baya wa'anda na yi in case ga masu buƙata. So kawai abin da za ka shi, idan ka shigo account ɗinka na application ɗinka na YouTube, kawai in ka shigo directly sai ka zo ka taɓa wannan alamar search ɗin kai haka, kawai sai ka rubuta Forex Scientist misali. Gashi Forex Scientist kamar yadda na rubuta. So kawai za ka ga ya fito, za ka ga ya fito misali kamar haka. So za ka ga ya fito a nan wajen, kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi directly za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So in ya buɗe ma kamar haka, so za ka ga wannan tambarin. So kan wannan tambarin za ka taɓa kamar haka. So in ka taɓa shi, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. To za ka ga ƙasa nan wajen da aka rubuta videos. So nan da aka rubuta videos, in ka taɓa shi, so duk wani videos da na taɓa yi a kan forex trading ne, akan Binance ne da wallet da komai, duk wani abu da kake buƙata. So in ka zo kan videos ɗina ka dudduba, za ka samu abin da kake buƙata. So wannan shine abin da za ka bi ka duba videos ɗina. So in sha Allahu yanzu za mu shiga videos kai tsaye. So kuma waɗanda ba su mun subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi mun subscribe. So in sha Allah yanzu za mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye.
A yau strategy mu zai kasance akan USD CAD. Kamar yadda na faɗa, zan ringa ɗaukan strategy, sorry, zan dinga ɗaukan currencies ɗaya bayan ɗaya. Ina yin strategy a kai. Duk currency ɗin da na ɗauka zan yi strategies guda uku a kansa. So yau strategy mu zai kasance ne akan USD CAD, wato US dollar da Canadian dollar. So zan yi analysis, ko na ce zan yi strategy ɗin nan guda uku akan shi wannan currency ɗin. Strategy mu na farko shine wanda ake amfani da moving averages, na biyu kuma wanda ake amfani da equidistance channel, sannan kuma akwai na uku wanda ake amfani da Fibonacci retracement. Abin da zan yi shine, kamar yadda kuke gani akan screen ɗina, za ku ga cewar akwai moving averages guda uku a kai. So zan fara yin bayani akan yadda idan ka duba za ka yi buying ko kuma yadda idan ka duba za ka yi selling. Ma'ana dai abin da ya kamata ka duba kafin ka yi selling da kuma abin da ya kamata ka duba kafin ka yi buying da su wa'annan moving average ɗin. Sannan kuma sai na nuna yadda na yi na ɗora shi wannan moving average ɗin, na nuna yadda za ka bi ka ɗora shi wannan moving average ɗin. Sannan kuma sai na zo shi ma na ɗauki equidistance channel, shi ma na nuna yadda abubuwan da idan ka gani buying ya kamata ka yi ko kuma idan ka gani selling ya kamata ka yi. Sannan kuma sai na nuna yadda na yi na saka shi wannan equidistance channel ɗin. Sannan kuma zan zo kan Fibonacci retracement, zan saka shi na nuna yadda abubuwan da za ka duba kafin ka yi buying ko kuma abubuwan da za ka duba kafin ka yi selling. Sannan kuma sai na nuna yadda na yi na saka shi wannan Fibonacci retracement ɗin, na kuma faɗa yadda za ka yi kai ma idan kana so ka saka shi wannan Fibonacci retracement ɗin, ta yadda za ka bi ka saka shi. So da farko dai kun ga muna kan moving averages kamar yadda kuke gani. Idan ka saka moving average ɗinka kamar haka, zan yi nuna yadda ake saka shi, amma dai a fahimci yadda kake yadda za ka bi ka shiga abubuwan da idan ka gani za ka yi buying ko kuma ka yi selling. So da farko dai, idan ka tashi za ka yi, bayan ka saka moving average ɗinka kamar haka, kamar yadda kuka ga nawa. So kawai abin da za ka fara yi shine za ka duba ka kula da yadda idan ka gani za ka yi buying ko kuma ka yi selling. Da farko dai idan ka ga moving averages ɗin nan kamar yadda kuka gansu guda uku, kun ga akwai ja, akwai green, akwai blue. So abin da za ka lura da shi sosai shine idan har kore da blue, kore da blue, ma'ana green da blue suka tsallaka jan layi, suka tsallaka jan layi suka yi ƙasa. So abin da za ka yi shine za ka yi selling. Kamar nan abin da ya faru exactly a nan wajen kamar yadda kuke gani. Kun ga abin da ya faru, kun ga ga jan layi ko? To ga biyun nan da blue da green sun tsallaka shi sun yi ƙasa. So da zarar ka ga irin wannan, kana ganin wannan jan ya miƙe, su kuma blue ɗin nan da green sun tsallaka shi sun yi ƙasa, so kawai kai sell. Ka ga da a ce kana nan abun nan ya faru kai selling, za ka zo kun gani za ka yi ta kasuwa ta maka selling, ta maka selling, ta selling har da ta zo har nan wajen.
So abin da nake so a fahimta kenan. Ka gane cewa da ka ga irin wannan abin ya faru, kawai sai kai selling. Idan kai selling, za ka kasuwa ta zo ƙasa, ta yi taho kamar yadda ga wannan ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta taho, ta taho, ta taho, haka za ta maka selling. Haka za ta maka selling, haka ɗauki profit ɗinka. So yadda ake bi ake ganewa kenan. So bari nuna muku wani misali kuma, bari mu ga wani misali. So kun ga nan ma kun ga wani misali a nan wajen, a nan wajen wannan kun gan shi, kun ga su nan, ga su nan su biyu sun yi crossing sun zo ƙasa. Kun gani da suka yi biyun nan da suka zo har da ka zo ta yi ƙasa daga nan, sai da ta zo har nan ƙasa. Sai da ta zo har nan ƙasa. So abin da ake dubawa kenan. Sai da ta zo har nan ƙasa tukunna ta juya. So da a ce ka ga kana nan abun nan ya faru, kai selling daga nan wajen, kaga daga nan wajen zuwa ƙasa duk riba za ka samu. So shine da ake dubawa. Misali, bana ƙara nuna wani misali. Bana ƙara nuna muku wani misali again. So yau kun ga wani misali. Ina zuwa. Yauwa. So wannan kun ga nan ma again, kun gani gashi nan abin ya ƙara faruwa. Nan wajen yayi ja, jan nan yayi haka, su kuma biyun nan sun yi crossing sun sako, su biyun nan sun yi crossing, ga yadda kasuwar ta yi ƙasa, ta yi ƙasa. So in dai za ka bibiya wannan strategy ɗin duk za ka fahimta. Za ka ga cewar definitely za ka ga cewa idan dai aka samu wannan biyun nan da kore da blue sun tsallaka jan layi sun yi ƙasa, so selling za a yi. Idan kuma suka tsallaka jan layi suka yi sama, to buying za a yi. Zan nuna muku misalin buying. Wannan duk a wannan nan duk na misalin selling ne. Kun gani in dai suka tsallaka suka yi ƙasa, to abin da za ka yi shine selling. Za ka yi sell. So idan kuma suka tsallaka, yanzu misali kun ga nan wajen, sorry, nan wajen kun ga nan gashi nan sun tsallaka biyun nan sun yi sama. Kun gani suka tsallaka sai suka yi sama, kun ga da kasuwa ta zo har nan. To a ce abun nan a nan abin ya faru da ka gani, kawai za ka yi selling ne. Oh sorry, za ka yi buying ne. In ka yi buying za ta baka riba, ta baka riba har sama. Misali za ka sa wa kanka target. Za ka iya cewa misali kai in ka samu riba $10 kai ka tashi haka. In ka samu $20 kai ka tashi. In ka samu dala, ya danganta da yanayin ra'ayinka da kuma yanayin yadda kuɗinka, adadin yawan kuɗinka da yanayin adadin lissafin da kake yi ko kuma da adadin yanayin yadda za ka ɗauki ribarka. So za ka iya, wani zai iya cewa in ya samu ribar $10 ta ishe shi. Wani zai iya cewa in ya samu ribar $20 ta ishe shi. Kowa dai da yanayin yadda zai dinga tsarin trading ɗinsa. Amma dai ka tsara wa kanka, ka ba wa kanka target, ka ce kullum in ka samu riba kaza, in ka samu $10 ka tashi, kuma in ka samu $20 ka tashi daga kasuwa sai washe gari. So za ka iya ba wa kanka wannan target ɗin kullum ka dinga yi, kar mutum ya yi over trading. So kun ga nan ma again, duk gashi nan wajen in dai mutum zai dinga dubawa, kun ga nan ma gashi nan wa'annan biyun kun ga sun yi crossing nan, gashi nan kasuwar ta zo ƙasa. So duk inda kuka ga an samu wannan crossing, za ka ga cewar kasuwa idan yayi crossing, idan suka yi crossing jan, green da blue suka yi sama, kasuwar za ka ga ta yi sama. Idan suka yi crossing suka yi ƙasa, kasuwar za ka ga ta yi ƙasa. So shine yadda ake bi ake gane yadda ake shiga kasuwa da shi wannan strategy na moving averages. So yanzu insha Allahu zan nuna yadda na yi na saka. Zan goge wa'annan moving averages ɗin gaba ɗayansu, zan goge su yanzu. Idan na goge su, zan saka su a ga yadda na bi na saka su. Idan za ka goge su, in ka tashi za ka goge, sai ka taɓa wajen da aka rubuta wannan F ɗin. In ka taɓa ta kamar haka, za ka ga nan ga moving average, ga moving average, ga moving average. Za ka gani, sai ka taɓa. In ka fara taɓa wannan alamun delete ɗin kamar haka, in ka taɓa shi delete, sai ka zo ka taɓa wannan da wannan da wannan. Misali ɗaya, biyu, uku. To kawai in ka taɓa, kawai sai ka zo nan wajen ka ƙara taɓa wannan delete ɗin kamar haka. So kun ga ya riga ya goge. So ya riga ya goge. So kawai in ya riga ya goge, abin da za ka yi na gaba shine, yanzu zan nuna yadda na yi na saka. Yadda ake bi a saka shine, farko za ka fara taɓa wannan alama F ɗin kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo ka rubuta wannan F ɗin mai plus a gabanta, sai ka taɓa. In ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wajen da aka rubuta moving average, sai ka taɓa shi kamar haka. Kar a manta, abin za ka bi shi step by step ake bin sa. Na farko, 10 za ka sa nan wajen, ka tabbatar da cewar 10 ne a wajen. Idan naka ba 10 ba ne dai, ka mai da shi 10. Na biyu kuma duk wa'annan babu ruwanka da su. Kawai abin duk wanda za ka yi nan, idan ka sa 10, kawai nan wajen kalan nan in ka taɓa ta, ka tabbatar da cewar blue ce. Idan ma ba blue ba ce a wajen, ka sa blue. Nan kuma idan aka rubuta pixel ɗin nan, sai ka taɓa haka, ka bar shi a 2. Gashi nan 2, ba 1 ba, 2 za ka sa shi haka. So ka gani, so sai ka taɓa wannan done ɗin. So bara ku gan shi moving average da na saka yanzu. Kun gan shi nan, gashi nan wannan na saka wannan blue ɗin. To yanzu zan zo na saka kuma kore, wato green kenan. So sai ka ƙara taɓa F ɗin nan. In ka taɓa F, sai ka zo ka taɓa wannan F ɗin mai plus a gabanta kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan moving averages kamar haka. So in ka taɓa, sai ka zo nan wajen.
Inda aka rubuta 10 ɗin nan, na farko da ka sa blue 10 ka saka. To wannan kuma na biyun sai ka saka 50. Gashi nan wajen. Sai ka zo wajen kalan nan, sai ka sa green. Sai ka saka kalar green. Gashi nan wajen. Sai ka zo nan wajen aka rubuta wannan 2 pixel ɗin kamar haka, sai ka zo ka taɓa 3. Sai ka zo ka taɓa wannan done ɗin. So ka saka moving average guda biyu kenan. So gashi nan guda biyu, da wannan da blue da green, duk gasu nan ka saka su guda biyun nan. So already ka riga ka saka moving averages guda biyu, da blue da green. Saura guda ɗaya kenan, wato ja kenan. Shi ma sai ka ƙara taɓa wannan F ɗin kamar haka. In ka taɓa wannan F ɗin, sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan F mai plus a gabanta kamar haka. Sai ka taɓa wannan moving averages, gashi nan wajen. Nan wajen da ka sa farko ka yi 10 kuma ka yi 50, na biyun kuma sai ka yi 200. Gashi nan wajen. Nan wajen aka rubuta 3 pixel, sai ka taɓa, sai ka mai da shi 4 pixel. Nan wajen aka rubuta green, sai ka taɓa, sai ka mai da shi blue. Sai ka zo ka taɓa wannan done ɗin. Gashi nan already idan ka yi haka, ka riga ka gama successfully. Ina yin abun ne yadda za a fahimta. So a yi haƙuri da yanayin bidiyon saboda zai ɗan yi tsayi, amma kuma in dai mutum ya kalla zai fahimta duk abin da yake buƙata ya fahimta a cikin wannan bidiyon insha Allah. So kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan already na riga na saka. Ga su nan wajen, na riga na saka moving average ɗin guda uku, ga su nan wajen. Sorry, kun ga na yi mistake a wannan na ƙarshen nan. So ba in kana so ka gyara, misali in kai mistake kana so ka gyara, za ka taɓa wannan kamar haka, sai ka taɓa. Kun ga wannan ukun a shine ne mistake kamar haka na 200 ɗin nan. Na manta wannan wajen tunda ja zan saka, sai na saka red. Gashi nan wajen, kawai sai ka taɓa done. So bara mu koma back. So kun gani yauwa, sun ga yanzu na yi shi daidai. So gashi nan wajen already kun gan shi yayi daidai kamar yadda yake da. So haka shine yanda yake. In kai mistake gashi haka zaka goge. Kar a manta dai moving average ɗin guda uku nan da ja ne, da green da blue. So wa'annan su ne wa'anda mutum zai yi amfani da su insha Allah. So wannan shine strategy na farko, wato na moving averages kenan. Wannan shine na moving averages. So yanzu zan goge shi wannan moving averages ɗin, zan saka na equidistance channel. So in na saka na equidistance channel, zan nuna yadda na bi, yadda ake bi a gane buying za a yi ko kuma selling. Da kuma abin da idan ka duba buying ya kamata ka yi ko kuma selling. So sannan kuma sai nuna yadda na yi na saka shi wannan a equidistance channel ɗin, sannan ne bayanin yadda za ka bi ka saka shi wannan equidistance channel ɗin insha Allah. So kamar yadda kuke gani da farko, bara na goge wa'annan. In za ka goge, in ka taɓa wannan alamar F ɗin nan kamar haka, so sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan alamar delete, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan box box ɗin guda uku, ɗaya, biyu, uku. Kawai sai ka ƙara taɓa wannan alamun delete ɗin nan kamar haka. Yawwa, so kun ga ya goge. So yanzu bara na zo na saka equidistance channel. Idan na saka equidistance channel, sai na nuna yadda na yi, yadda za ka bi ka yi buying ko selling da shi wannan equidistance channel, yadda za ka bi ka gane cewar buying za ka yi ko kuma selling za ka yi. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, wannan shine equidistance channel. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan shine equidistance channel. So idan ka ɗora equidistance channel ɗin nan kamar haka, zan nuna yadda ake bi, yadda na yi na ɗora shi wannan equidistance channel yayi haka. So yadda ake bi a gane idan ka ɗora equidistance channel ɗin me ya kamata ka yi. Kun ga yanzu misali gashi kamar yadda na ɗora equidistance channel ɗin nan. Abin da za ka duba, sai ka duba abin kasuwarka na ƙarshe inda take. Kun ga yanzu misali, kun ga gashi nan tana nan wajen. So kun ga ai tana ƙasa. Kun ga za ta yi sama ne ta tarar da wannan layin. Kun gani? So me abin da a nan kenan, me za ka yi? Buying za ka yi. Saboda idan ka yi buying sai ta zo ta tarar da wannan jan layin nan da ya zana haka. To sai ta zo ta tarar da shi. To shi yasa bara na ɗan yi zooming ma saboda na nuna. Kun gani? Kun ga candlestick ɗin green ne. So wannan candlestick ɗin sai ya yi sama haka. Ya sama ya zo ya daidai wannan layin. To daga nan sai ka ɗauki ribar ka. To yadda ake ganewa kenan. Idan ka ga cewar haka, kun ga tana ƙasa ko yana ƙasa, to kawai sai ka yi buying. In ka yi buying, zai zo sama, zai zo sama, zai zo wajen wannan layin, sai ka ɗauki profit ɗinka a nan wajen. So ina fatan an fahimta. So shi haka yanda shi wannan equidistance channel ɗin yake. In dai ka riga ka zana shi daidai, actual ka zana shi daidai yadda ake so, so za ka fahimta sosai. Da zarar kawai ka zana shi nan wajen, kawai za ka duba ne ka gani daidai ina take, ƙasa take. In a ƙasa kasuwar take, to sama za ka buy za ka yi, tai sama ta zo nan wajen. Ina fata an fahimta. So idan kuma a sama take, sai kai selling, sai tai ƙasa ta zo tarar da wannan layin. Ina fata an fahimta. So abin da ake yi ake duba shi wannan da ake duba da shi wannan equidistance channel ɗin. Kaga da a ce misali tana nan wajen ne, mutum sai ya buy, ya selling, sai ta zo nan wajen. Da ta zo nan wajen, kun ga sai ka ɗauki ribar ka. Misali ko kuma nan wajen misali, ko kuma daga nan wajen.
Daga nan wajen, sorry, ko kuma daga nan wajen misali ta yi ƙasa, ko kuma daga nan wajen misali gashi daga nan saman nan ka ɗauke shi kai selling ya zo ƙasa, ko kuma ba nuna wani example, yawwa. So ko kuma misali dole sai na ɗan yi zooming ɗinsa. Sorry, ko kuma daga nan wajen ka ɗauke shi haka ya ma ƙasa, ya zo nan ƙasa. So kawai in dai ka riga ka saka equidistance, kun ga gashi nan wajen, daidai nan wajen, in dai ka riga ka saka equidistance channel ɗinka, so definitely za ka gane abin da ya kamata ka yi, ma'ana buying ya kamata ka yi ko kuma selling ya kamata ka yi. So a nan za ka fahimta, za ka gane abin da ya kamata ka yi insha Allah. So zan nuna yadda na ɗora shi wannan equidistance channel ɗin, zan goge shi. Idan na goge shi sai na ɗora shi, na nuna yadda na ɗora shi a gani. So but amma kafin ka iya ɗora shi, ka fahimci abubuwan da za ka duba ka gani, wanda idan ka gani selling za ka yi ko kuma buying za ka yi bayan ka gama saka wato shi wannan equidistance channel ɗin. Kuma shi wannan equidistance channel ɗin za ka iya bari zan iya in na zo ɗora shi zan iya nuna muku shi a can baya, na yi analysis na can baya kasuwar, ma'ana past kasuwa da ta wuce, da ma'ana kasuwar da aka ci ta baya. So zan iya ɗora muku equidistance channel ɗin saboda misali mutum ya gani. So yanzu misali idan za ka goge shi wannan equidistance channel ɗin, za ka taɓa wannan alama wannan a wajen, ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin kamar haka. In ka taɓa shi za ka ga wannan box, sai ka taɓa wannan box ɗin kamar haka. In ka taɓa shi, to sai ka zo nan sai ka taɓa wannan alamar delete ɗin nan. So za ka ga ya goge ma kamar haka. Kun gani? Kun ga gashi nan wajen ya goge. To yadda ake bi ake saka shi shine, idan za ka saka shi kuma kamar yadda na yi zooming haka, ba haka ba, kai zooming kamar in kana kallon fim, kana so fim ɗin ya maka wannan ka kalle shi. To haka yadda ake zooming dai in ana kallo haka ake yi, sai kai zooming. Gashi wannan kun ga na yi zooming ɗinsa yayi can ƙasa. So abin da za ka yi shine bayan ka yi zooming sai ka zo ka taɓa wannan alama wajen nan. In ka taɓa shi sai ka zo nan wajen aka rubuta wannan plus ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ƙasa za ka ga inda aka rubuta equidistance channels, gashi nan wajen equidistance channel, sai ka taɓa equidistance channel. Idan ka taɓa equidistance channel, so za ka ga ya fito ma. In ka ga wannan alama abin ya fito, to kawai sai ka lura. Kar ka taɓa kan screen ɗinka, ka fara lura, sai ka duba. Kun ga nan wajen saman nan ga support mai ƙarfi, sorry, ga resistance mai ƙarfi a nan wajen. To da kan wannan resistance ɗin ta nan za ka taɓa sai ka jawo equidistance channel ɗinka haka. Zan jawo za ku gani. Sai in ka taɓa, in ka sa hannunka a daidai nan wajen sai ka jawo ƙasa kawai. Za ka ga equidistance channel ɗinka yana zanuwa. To yanzu misali, bari ku ga na taɓa. In na taɓa wannan saman wajen nan saman nan directly na jawo shi haka, za ku gan shi ya zo a ƙasa ya zanu. Misali kamar haka. Sorry. Yawwa, so kamar yadda kuke gani gashi nan wajen. So za ka iya bayan ka taɓa shi in bai hau maka daidai ba, kun ga so nake ya hau kan daidai kan wannan, sai na ɗan taɓa wannan wajen na ɗan matsar da shi haka kuma misali haka. Yawwa, to kun gani. Yawwa, to kun ga yadda na zana, kun ga yadda na taɓa shi, kun gan shi nan ya hau daidai. So gashi nan wajen kun ga ya hau daidai, gashi nan inda za ka duba sai ka yi. So kun gani abin da ake yi, ake dubawa kenan. In dai ka riga ka duba shi ka zana shi daidai. So kawai abin da za ka yi shine za ka ɗauki, za ka duba ka ga ina kasuwar za ta yi, sama za ta yi ko kuma ƙasa. Ma'ana buying za ka yi ko kuma selling za ka yi. So shine yanda ake bi ake saka shi wannan equidistance channel ɗin. Kamar yadda kuke ga gashi nan wajen na saka shi a nan wajen har ya bani cewar gashi prediction ɗin ya kun ga tana ƙasa. To kawai ya bani prediction ɗin cewa sama za ta yi haka. Za ta yi sama ta zo nan wajen. In ta zo nan wajen sai ka ɗauki ribar ka. Yanzu misali a nan wajen za ka iya kana haka kawai kana zanawa ka ga wannan sai ka yi buying. In ka yi buying za ka iya saka daidai take profit ɗinka a nan sama. Ka saka take profit ɗinka a nan sama kawai yana baka ribar ka kawai sai ka fita directly. So yadda ake bi ake dubawa kenan. Yanzu misali, za ka iya ɗaukan na past abin da wanda aka yi. Misali a nan wajen zan iya saka equidistance ɗin daga nan wajen na zano shi na ga abin da kasuwa ta yi. Misali bari ka ga in kana so ka goge, in ka goge, bari na goge wannan misali kamar haka. Sorry. In ka taɓa wajen wannan alamar ka taɓa haka, sai ka taɓa wannan delete ɗin kamar haka, sai ka taɓa wannan sai ka taɓa delete directly. So in kai haka, so idan ka zo haka, yawwa, to kun ga ina kan nan wajen, gashi nan wajen misali, yawwa, gashi nan kun ga wannan na ce zan ɗauki wannan resistance ɗin nan na saman nan kamar haka, ina kan dai nan wajen sai na taɓa wannan alama kamar haka. So in ka taɓa shi sai ka zo ka taɓa wannan plus, in ka taɓa plus ɗin sai ka zo inda aka rubuta equidistance channel kamar haka, yawwa, sai ka zo ka daga kan wannan sai ka jawo shi ƙasa. Bari ku ga na jawo shi misali.
Yawwa, su kun ga abin da ya faru. Muka so daga nan wajen da ta yi ƙasa nan wajen ta ɗan fita, sai ta zo haka, sai ta zo haka, sai ta ƙara zuwa daga nan ƙasan, sai ta ƙara zuwa ta zo taɓa wannan, ta taɓa wannan, sai ta ƙara zuwa ta yi ƙasa. Kun gani? Ta ƙara zuwa ta taɓa wannan. So kun ga abin da ya faru kenan a nan wajen. Ga daga nan wajen inda a ce ka yi selling, za ta zo ƙasa nan wajen ta ka ɗauka ribar ka a nan wajen. Daga nan kuma again still daga nan wajen inda ka yi buying, za ta zo sama nan sama ta ɗaukan maka ribar ka. Daga nan wajen inda a ce ka yi selling, za ta ɗaukan ka zo ƙasa sai ka ɗauki ribar ka a nan wajen. To kun ga wannan shine yadda ake gane kasuwa da equidistant channel. So insha Allah wannan strategy ne mai kyau wanda idan ka bi shi ka fahimci sosai, za ka ringa samun alkhairi a cikinsa matuƙa sosai da sosai insha Allah rabbi. So kamar yadda kuke gani. So next za mu zan goge wannan yanzu, sai kuma na koma kan Fibonacci retracement. Fibonacci retracement. So shi wannan Fibonacci retracement ɗin, zan goge wannan equidistant channel ɗin, sai na ɗora shi wannan Fibonacci retracement. Idan na ɗora Fibonacci retracement, sai na nuna yadda za ka bi ka gani abubuwan da ya kamata ka yi ka gani kafin ka yi buying, kuma abubuwan da ya kamata ka gani ka yi kafin ka yi selling. So a shi wannan Fibonacci retracement ɗin. So yanzu misali in za ka goge wannan, za ka taɓa alamar wajen nan kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan alamar delete ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan box ɗin kamar haka, sai ka taɓa wannan delete ɗin. Yawwa, so sai ka yi back. Kun ga na riga na goge shi. So yanzu zan ɗora Fibonacci retracement ɗina. Idan ɗora Fibonacci retracement ɗina, sai nuna muku yadda abin da ya kamata ka yi ko kuma abin da za ka duba kafin ka yi buying ko kuma ka yi selling insha Allah. So yanzu bari ɗora Fibonacci retracement ɗin, sai na yi bayani insha Allah yanzu yanzun nan. Yawwa, wannan shine Fibonacci retracement kamar da kuke gani, gashi nan wajen. So wannan shine Fibonacci retracement. Already na riga na saka Fibonacci retracement. Insha Allah zan nuna yadda na yi na saka shi wannan Fibonacci retracement. To amma idan ka saka Fibonacci retracement ɗinka, me ya kamata ka duba ka san cewar me ya kamata ka yi? Ma'ana buying ya kamata ka yi ko kuma selling ya kamata ka yi? So insha Allah zan nuna abubuwan da ya kamata ka yi bayan ka saka shi wannan Fibonacci retracement ɗin naka insha Allah. So da farko dai kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga Fibonacci retracement yana ɗauke da lambobi. Akwai 100, akwai 61.8, akwai 50.0, akwai 38.2, akwai 23.6, akwai 0.0. So dukkan lambobin da kuke gani akwai ma'anarsu kuma akwai abin da ya kamata ka duba ka gani. So wa'annan lambobin suna nuna cewar idan kasuwa ta zo waje kaza, selling za ka yi, kuma idan kasuwa ta zo waje kaza, buying za ka yi, kuma kasuwar ka idan ta ɗauka daga 0 zuwa 23.6, za ka yi me? Za ka yi rufe ta. Ko kuma idan ta ɗauka daga 23.6 sai ta 2.8, 38.2, za ka me? Za ka rufe ta. So haka shine yadda ake bi ake duba shi wannan kasuwar. So da farko bayan ka gama zana wannan equity, sorry, wannan Fibonacci retracement ɗin naka, za ka duba actual kasuwa a ina take. Kun ga a ƙasa take. Kasuwa tana kan ina kenan? Tana kan zero. To kun ga definitely yanzu nan wajen buying za ka yi. Shine idan kai buying za ta yi sama a zo 23.6. Idan ta zo 23.6, za ka iya yin selling. Sorry, za ka iya rufe ribar ka ma'ana. Bayan ka yi buying ɗin nan, ka yi buying daga nan wajen, daga zero ɗin nan da kasuwa take zero, sai ta baka, sai da kai buying sai ta sama ta zo wannan 23.6 ɗin, za ka iya rufe ribar ka. Ko kuma za ka iya ka bari sai ta zo 38.2 ka rufe ribar ka. Ko kuma za ka iya bari sai ta zo 50.0 ka rufe ribar ka. Amma kar mutum ya wuce 50.0. Kar mutum ya yi zarmiya da zai wuce 50. Wani ma za ka ga idan kasuwar shi tun daga farko ko wani ma idan yana zero kawai, idan ta zo mai 23.6 kawai zai rufe ribar sa ne. Wani kuma zai iya kawai idan ya zo 38.2 zai rufe ribar sa. Idan kuma professional traders ne, majority yawanci professional traders akwai wanda suke zuwa ma har 61.8 ɗin nan da kuke gani. Akwai wanda suke zuwa professional traders in dai irin wanda za a ga yana da 20 years experience a forex trading ko kuma 10 years experience a forex trading, za ga yana ɗaukan Fibonacci retracement, yana ɗaukan 61 point. Akwai masu ɗaukan 100 ma. Akwai professional trader da idan ya shiga a zero ɗin nan, ba zai rufe kasuwarsa ba. Ko kwana nawa za ta yana cikin kasuwa, sai ta je masa wannan 100, ma'ana ya ta yi meeting ɗin target ɗinsa. Sai ta yi meeting ɗin target ɗinsa. So but amma as a mu wa'anda za a ce menene, za a ce we are just learning, ba mu ba professional traders bane, although dai muna da namu experience, but amma za ka iya a hankali in ka ga dama ka ɗauka a 23.6 ka rufe riba ka ce alhamdulillah. In ka ga dama ya je maka 38.2 ka rufe riba ka ce alhamdulillah. In ka ga dama kuma a 50.0, amma kar a ringa wuce 50.0. Kar a wuce 50.0. Idan mutum ma baya son zarmiya, zai iya ringa ɗaukar ribarsa a 23.6.
Musamman wa'anda misali kana ɗan koyo ne, kana ɗan fahimta abin, ko kuma 38.2. To gashi nan wajen. So majority gaskiya ni yawanci na fi bana wuce 50. Yawanci in na ga yanayin kasuwar is so volatile, ina ɗauka a 38.2 ko kuma na ɗauka a 50.0 yawanci. In kuma na kasuwa tana mun kyau sosai, yawanci na fi sticking ma a 50.0. Zai wahala na je 61 point, saboda in dai ba wai ka ga kasuwa analysis ɗinka ya fita sosai ba, ba za ka je wannan 61.8 ba, in dai ba kasuwa tana kyau sosai ba. Ko kuma in kai professional traders ne wanda misali ka riga ka san dole kasuwar nan sai ta je 61.8 ɗin nan, so shine. So but amma mafi a'ala dai a shawarce mutum dai in ka ga kai ya ne ka dinga ɗaukar 23.6 ko kuma ka dinga ɗaukan 38.2, duk wanda za ka dinga ɗauka daga ciki, kar dai mutum ya yi zarmiya, ma'ana ka wuce ka yi nisa, ka ga wani ka ga ta je mai 23.6 bai rufe ba, ta je 38.2 bai rufe ribarsa ba, ta je har 50.0 bai rufe ribarsa, yana jira sai ta je mai 61.8. So za ta iya daga 61.8 nan kuma ta dawo. Sai ka ƙara buga wani analysis ɗin sai ga ina za ta dosa. So shine abin da ake so. But amma idan misali ba zarmiya, kawai da ta je maka 23.6 ka rufe ribar ka ce alhamdulillah, ko kuma ka ɗan jira in ta je 23.6 ta je maka 38.2, duk da haka daga nan kuma sai ka rufe. So shine abin da ake bi, ake fahimta, ake ganewa. So abubuwan da mutum zai dinga bi kenan bayan ka zana shi wannan Fibonacci retracement ɗin naka, abubuwan da za ka bi ka dinga gane me ya kamata ka yi, da yanda ya kamata ka ɗauki ribar ka, da yanda ya kamata ka shiga kasuwa, da lokacin da ya kamata ka ɗauki ribar ka, da lokacin da ya kamata ka shiga kasuwa. Insha Allah. So yanzu zan goge wannan Fibonacci retracement ɗin kamar yadda na saka shi. Zan nuna yadda na bi na saka shi wannan Fibonacci retracement ɗin. So idan na nuna yadda na bi na saka wannan Fibonacci retracement ɗin, zan nuna muku kuma yadda za ka gani, yadda za ka yi ka ɗora naka Fibonacci retracement ɗin kama ka dinga yi, kana yi kana gwadawa insha Allahu rabbi. So da farko idan za ka goge wannan Fibonacci retracement ɗin, za ka taɓa wannan alamar kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar delete. In ka taɓa wannan alamar delete ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan alamar box ɗin nan kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan alamar delete. So za ka ga ya maka deleting successfully. Sai ka zo ka yi back. In ka yi back, za ka ga kun ga gashi nan wajen babu komai, Fibonacci retracement ɗina ya fita. So kafin ka zana Fibonacci retracement ɗinka, kafin ka zana Fibonacci retracement ɗinka, kun ga kamar yadda na zoom in, akwai haka, akwai haka. To kar a manta, zooming za ka yi kamar haka. Za ka yi zooming sosai. Idan ka yi wannan zooming ɗin kamar yadda kuka ga na yi zooming ɗin nan, sai ka zo sai ka duba support ɗin. Kun gan shi nan, gashi nan wajen wannan na saman, kamar yadda na faɗa shi ake dubawa. Wannan na saman akwai analysis sosai a kai. Duk idan mutum ya kalli, ba wannan ba ne bidiyo na farko, kamar yadda na nuna yadda ake shiga ake duba bidiyoyi na. Ka shiga ka duba bidiyo na ka ga analysis sosai a kai. So in ka gani analysis sosai a kai da nan ni, to sai za ka fahimta insha Allah. So kun ga kamar yanzu misali, bayan ka tabbatar da nan ne resistance point da zaka daga inda zaka zano shi zuwa ƙasa haka, sai ka fara taɓa wajen nan kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin. In ka taɓa plus, za ka zo ƙasa. Misali, kun ga za ka ga inda aka rubuta Fibonacci retracement, gashi nan wajen Fibonacci retracement, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, kun ga nan wajen, daidai nan wajen zaka taɓa, sai ka jawo shi haka ƙasa, za ka ga duk lambobin sun fito. Bari ku ga na taɓa daidai nan wajen, sai na jawo shi ƙasa. Misali kamar haka kenan. To kun gani? So gashi, in case idan bai hau sosai ba, za ka iya taɓa nan wajen ka ɗan ja shi wannan daidai nan wajen ɗan ƙudin ya hau saman candlestick ɗin sosai. Misali kamar haka kenan. Sorry. Yawwa. So kun gani shi? Gashi nan wajen ya hau daidai. Ya hau min daidai yanda nake so, gashi nan wajen. To kun gani? Kun ga lambobin nan sun fito. So haka na bi na zana shi wannan Fibonacci retracement ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan haka na bi na zana shi wannan Fibonacci retracement ɗin. So kawai directly bayan ka gama zanawa, so kawai kamar yadda na faɗa, na riga na yi bayani yadda za ka bi ka san bayan za ka kuma kai sell da wannan lambobin za ka ringa amfani. Kamar yadda kuka ga na zana shi, so haka kai ma za ka bi ka zana shi. Amma a shawarce shine mutum ya yi ƙoƙari ya gwada, a practice, kamar yadda aka ce practice makes perfect. Yanzu wani zai iya kallon wannan bidiyon kawai sau ɗaya, in ya kalla kawai zai je ya gwada, in ya ga abin ya bashi wahala kawai shi kenan sai ya watsar. A'a, no. Practice make perfect. Kuma shi forex trading tana son kamar ilimi ne, kamar ka je makaranta ne koya abu. In aka koya maka abu a aji, you have to practice. Ya kamata ka koya, ka iya, ka zo ka gwada ka gani yayi. In ka gwada ya baka wrong, ƙara shiga ƙara dubawa ka gani. So kamar wannan tun daga bidiyo, misali ka shiga YouTube ka ɗan gwada ka kalla, Ka kalli wannan bidiyon, sai ka zo ka fito ka shiga MetaTrader 4 ɗinka ka gwada ka gani. Idan ka ga ya baka wrong, kakka wannan, kakka giving up, ka ƙara shiga ka ƙara kallon bidiyon ka gwada. A haka a haka kana yi, sai ka ga ka gama fahimta sosai, ka ga ka zama kai ma ka zama expert. Ka ga har wani ne ma zai zo ka koya masa, har kana yi wa bayani, kana wasu bayani, kana fahimtar da wasu. So shine yanda ake bi ake za a dinga ganewa. Saboda wannan strategy ɗin da na faɗa guda uku nan suna da matuƙar kyau sosai kuma suna da muhimmanci. Insha Allah in dai mutum ya riƙe su, zai samu ilimi sosai akan forex trading kuma zai fahimta sosai insha Allah. So insha Allah in dai mutum zai gwada, za a gwaggwada, za ka dinga gwada wannan strategy ɗin, to za ka fahimta sosai insha Allah. So Allah ya taimake mu, Allah ya bamu.